Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da yin asalatu take soma aikin sana'arta, ta gyara komai ta kimtsa shi waje guda. Ba ƙaramin karɓuwa ta yi da sana'ar ta ba, shi yasa ba ta ƙasa a gwiwa wajen kula da sana'ar tata. Tashin Aisha ta je ta yi ganin har rana ta soma fitowa bata ji motsinta ba, sai ta same ta a dunƙule waje ɗaya tana motsa kafarta. Alamun idonta biyu. Aisha ta kira sunanta. Tana ƙoƙarin kai hannu jikinta, juyowa ta yi sai ta yi salati. Baki da lafiya, ta ce tana matsowa kusa da ita. Ɗaga mata kai ta cikin titi da baki irin na marasa lafiya. Kama ta dai ta zaunar, sannan ta fita, sai ga ta dawo da kofin da ta jiƙa kanwa. Ta miƙa mata ta sha, lokacin har Muhammad ya shigo ciki, yana yi mata sannu. Amsawa ta yi ta koma ta kwanta, a hankali sai cikin ya saki. Ganin hakan ya sa Ami ta koma wajen sana'arta ganin lokacin har ya fara shurawa. Wajejen ƙarfe 11 bayan Ami ta gama ta dawo da komai ciki, sai ciwon cikin ya ƙara tsananta. Dole suka ɗunguma suka tafi asibiti da ita ganin yadda take murƙususun ciwo kamar za ta mutu. Ranar a gajiye yake, ga wani mugun ciwon kai da ya addabe shi. Ya takura masa har baya gani sosai. Magani ya ɗauka ya sha sannan ya koma bakin aiki. Yau ita ce busiest day ɗinsa a clinic, shi yasa ma ko waya baya ɗagawa sai ta zama dole. Kiran Dr. Ahmad ruhi ɗaya ya shigo masa lokacin da yake ƙoƙarin mai da wayar silent. Da ɗan sauri ya ɗaga ya ce, "Sir, ka zo ofis ka same ni." "Ok," ya ce ya katse kiran ya fita da sauri. Sauran wanda suke tare suka bi shi da kallon tambaya, bai bi ta kansu ba ya haye kan doguwar barandar da za ta sada ka da ofishin Dr. Ahmad. Hannunsa saƙale da bayan a bayansa ya zo daidai wajen wani x-ray room, ya ji gabansa na tsananta faɗuwa. Tsayawa ya ɗan waiga kamar mai neman wani abu. Babu kowa sai wani mutum da yake nufo shi, ci gaba da tafiya yana jin wani strong attachment da wajen. Ganin babu komai ya sa ya haƙura ya ƙarasa ofis ɗin Dr. Ahmad. Yana jin kamar ya bar wani abu ne mai mahimmanci a wajen da ya baro. Ba kowa ke samun damar ganin Dr. Ahmad ba, ba kuma wai don yana da wulaƙanci ko wani abu ba, sai dai kasancewarsa mutum mai ƙwazo da iya aiki. Baya gajiya, kamar agogo haka yake, shi yasa duk yadda ka so ganinsa sai ka haɗa gumi ka share kafin ka samu ganinsa. Sultan ya kasance mai tsananin sa'a don shi har mamakin yadda ake zuzuta wahalar ganin Dr. Ahmad yake. Iya zamansa a asibitin ya gan shi ya fi sau nawa, da kansa ma ya karɓi lambarsa ya ce zai neme shi, gashi kuma ya neme shi. Duk da bai san dalilin kiran ba, sai dai yana jin ko menene yana da muhimmanci. Knocking ne aka ba shi izinin shiga, sai ya sallama ya shiga cikin tsantsar nutsuwar sa da ke ƙara masa girma a wajen mutane. Fuskar Dr. Ahmad a sake ya amsa sannan ya nuna masa wajen zama. Bayan ya amsa gaisuwarsa, Muhammad Sultan Suleiman ya kira sunan shi yana kallon allon kwamfuta. "Yes, sir." Ka gode wa Allah domin yana son ka. Lately muka yi magana da Prof. Mudi, head of department ɗinku, akan ƙoƙarinka da ƙwazonka. Haɗi da irin course ɗin da ka zaɓa da ya zama ba kowa ne yake yi ba. Muna lacking cardiologist a ƙasar nan, ba ma a garin nan ba. Abin mamaki sai ga invitation daga babbar university, University of Medicine Canada. Suna neman hardworking and talented students, za su ɗau nauyin su yi wani course na 3 years a kan brain. So babu ɓata lokaci muka tura sunanka da details naka. To keep the long story short, ka samu admission, duk wasu shirye-shirye sun gama, tafiya kawai ta rage maka. Cikin tsantsar farin ciki yake kallon Dr. Ahmad ɗin har ya dire bayaninsa. Alhamdulillah ya ambata a fili. Yana jin kamar matsalar Safwan ɗinsa ta ƙare. Abin da yake tunanin yi kenan, abin da yake buri kenan, sai gashi Allah ya kawo masa a daidai lokacin da yake buƙata. Godiya kam ranar Dr. Ahmad ya sha ta har sai da ya ce ya isa haka. Allah zai godewa. A take ya karɓi mail ɗinsa ya yi updating komai, sai gashi sun turo masa admission letter ɗin a take, da form ɗin da zai cike for sauran abubuwan da za su biyo baya. Fuskarsa ta gaza ɓoye halin da yake ciki, sauri-sauri ya dinga yi ya kira Safwan ya bashi labari. Yana fita ya tsaya jikin wata ƙofa ya danna masa kira yana jera godiya ga Allah da ya masa wannan gatar. Yana jin.
Yana jin ya ɗaga ya yi wata dariya, yana jin ya ɗaga ya yi wata dariya da shi kansa Safwan ɗin sai da ya sensing Sultan yana cikin tsananin farin ciki. Ya aka yi? Daga jin muryarka na san akwai kyakkyawan labari. Share it. Kana ina? Ya ce gani nan na je airport ɗauko Umaima. Ya aka yi? Umaima? Ya faɗi sunan yana son tuno ina ya san sunan. Amma kai ɗan rainin wayo ne, yarinyar antin Lagos fa. Oh, na tuna, wallahi sunan ne ya kwanta min. Haka kake ai, gashi ita bata manta da kai ba, sai tambayar take kana ina. Ni ma na tuna ta. An jima rabon da su zo, ka sani. Anyways, idan ka fito ku biyo nan sai mu wuce, akwai babban albishir. Sai ka dai ja min aji sannan za ka faɗa min ko? Shi kenan, ga ta nan ma ta fito tana zara ido. Sai mun zo. Ya katse kiran. Mai da wayar ya aljihu ya taka a hankali ya koma wajen aikinsu. Yana zuwa kai tsaye ya nemi izinin team leader ɗinsa akan zai je gida. Bai tambayi ba'asi ba, ya ce shikenan sai gobe, tun da dama bai fiye ɗaukar excuse ba. Kayansa ya tattare ya zuba a jakar system ɗinsa ya fito bakin wajen ya zauna. Yana jiran Safwan yana danna waya. Tun da suka taho hanya take masa surutu, duk son magana irin ta Safwan sai da ta ƙure shi ya gaji. Ya fara amsa mata da i ko a'a har suka iso asibitin bai ƙara wata doguwar magana ba. Kallon gate ɗin ta yi ta karanta abin da aka rubuta, sai ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Wajen ya Sultani za mu, wajen ya Sulti za mu?" Mm, ya ce mata, don gaskiya ta ba shi haushi. Yes, rabona da shi an daɗe, kamar ka san shi nake son fara gani kafin kowa ma. Thanks so much. Da mamaki ya dube ta, har da thanks so much, sai ya girgiza kansa kawai. Bata san waye Sultan ba. Zai iya share ta ya bawa iska ajiyar ta wallahi, don ya tuna wani zuwa hutu da ta yi lokacin ana gyaran kitchen cabinet. Sultan ɗin ne tare da mai yin aikin, shi kuma Safwan yana daga fridge yana danna waya. Ta shigo kicin ɗin tana iya yi tana tambayar sa ina ake ajiye plate da spoons za ta ci abinci. Bai amsa mata ba, sai kawai ya je ya ɗauko komai da ya san za ta sake tambaya ya dire mata a wajen ya fice ya bar mata kicin ɗin. Ba ƙaramin dariya Safwan ya yi a lokacin ba. Tunowar da ya yi yanzu ya ƙara sa shi dariya sai sosai, yana hasaso drama da za a sha idan ta nemi matsa masa. A bakin wajen ya yi fakin, ta yi saurin ɓalle murfin mota ta fito a daidai lokacin Ammi da Aisha sun zo wucewa. Tana buɗo ƙofar ta buga wa Ammi a kafa da sauri ta ce wash, tana ɗan durƙusawa saboda yadda ta ji zafi. A yatsune ta kalle su irin kallon wulaƙancin nan kafin ta ce, ku ba ku san mota ba ne ko babu ita a ƙauyenku, ba za ku dinga dubawa ba, aikin banza. Da sauri Safwan ya fito ransa a ɓace ya daka mata tsawa, wani irin wulaƙanci ne ki bige mutum ki kuma bi shi da cin mutunci? Dan Allah mama ku yi haƙuri, ba komai. Ammi ta ce suna yin gaba. Ran Safwan ya ɓaci sosai, ya mata wani kallo kafin ya ce wannan ba halin kirki ba ne. Mutum daraja ne da shi, baki san su su waye ba. Baka ga laifin da suka yi ba ne? Ko ba su da ido ba su ga mota ta tsaya ba, za su zo su maƙale a jiki. Ya isa, ki koma mota ki jira na kirawo shi. Ba shiga za ki yi ba ai. Ranta ya ɓaci ta juya a fusace ta shige ta zauna haɗi da bugo ƙofar da ƙarfi. Bai ko juyo ya ga me ta ya wuce ciki kafin ya ƙarasa Sultan ya hango shi. Ya taso suka haɗu a hanya. Hannu ya mika masa suka gaisa sannan suka taho still hannayen nasu sarƙe da juna. Suna zuwa wajen motar. Yana shigowa motar ya ji an kira sunansa, ya jiyo da ɗan sauri don bai ma lura da ita ba. Murmushi ya mata ya amsa sannan ya juya sai ta fara masa surutu. Dafe kansa ya yi da hannu ɗaya yana jin wani haushi na kama shi. Har suka zo gida ba ta yi shiru ba, haka suka fito suka shiga ciki still tana ci gaba da surutun da babu mai kula ta a cikinsu. Sai ma ƙara sauri da Safwan ne ya shige ɓangaren su yana ɗaga waya. Jerawa suka yi har falon mama, kana kallon yadda yake amsa mata zaka gane ba son hirar da take masa yake ba. Zama yayi, mama ta fito kenan daga kicin, da sauri Umaima ta je ta rungume ta, suka saka dariya a tare. Yanzu muka gama waya da Amina, ta ce min kin iso, na ce dai Safwan ya je ɗaukar ki. Ashe tare ma kuke da Sultan. Tare muke, sai da muka bi muka ɗauko shi. Sannu da zuwa, to ki shiga ciki ki huta. Hauwa za ta kawo miki abinci. Ok ma. Ta ja jakarta ciki bayan ta jiyo ta sakar ma Sultan murmushi, girgiza kansa ya ganin irin kalar ta tarbiyyar. Bai ji lokacin da ta gaida mama ba kuma ko a jikinta.
Allah ya kyauta kawai ya ce. Ya ɗan zamo ya ce, "Barka da gida mama." Ya ɗan zamo ya ce, "Barka da gida mama, barka Sultan, ya aikin?" Ta zauna tana rage ƙarar TV, alhamdulillah. Ina ɗan uwan naka ya tsaya? Ya shiga ciki. Oke, sannu. Ga abinci fa, sai ɗan anjima. Ni wani kyakkyawan labari na zo da shi ma mama. Yaushe Daddy zai dawo gida? A alhamdulillahi. Ko na yi surika ne? Sosa kansa ya girgiza shi yana dariya, scholarship na samu akan course ɗin da nake. Alhamdulillah, alhamdulillah, kai amma na ji daɗi. Abin da ya dawo da ni ma gida yanzu kenan, kin ga har sun turo komai. Ya buɗe mailbox ɗinsa ya miƙa mata, karantawa ta yi sannan ta ce, "Wannan labari yanzu za ka kira Daddy ka sanar masa. Na ga abin ba zai ɗau lokaci ba, sai ka fara shiri." Shirin me za a fara? Ya ƙaraso ciki yana kallon Sultan sai ya miƙa masa yana murmushi. Layi bayan layi ya biya karanta sannan da sauri ya ɗago yana nuna farin cikinsa. Amma gaskiya baka kyauta min ba. Da wannan good news ɗin amma muka taho all the way from asibiti har gida baka faɗa min ba. Ɗage kafaɗar sai yana murmushi ya ce, uwa ce gaba da ɗan uwa ko baka gane ba. Ya kane masa ido ɗaya yana kallon mama. Haka ne mama, ta ce tana dariya. Ka ci bashi wallahi, akwai abin da nake son faɗa ma ni ma amma na fasa wallahi, sai komai ya kankama za ka ji. Kar mu haka da kai don Allah. Ɗan bai samun mana. Za ka bushe ka faɗo kamar ganye ai kuwa. Idan lokacin jin naka yi ka ji malam. Kai kuwa Sultan ƙyale shi. Dole dai za ka sani ɗin, tashi ka je ka ci abinci sai ka kira baban naku. Ka san ya fi so ku ya ‘ya'yansa ku faɗa masa abu kai tsaye ba wai ya ji ta wajena ba. To mama, bari na kira shi dan bana jin yunwa yanzu. Sai ko anjima. Allah ya kai mu anjima. Amin suka faɗa a tare, tashi ta ta shiga ciki ta bar su suna ci gaba da hirar tasu. Da safe Abba ya kira su ya sanar da su yadda tafiya ta zama, sai dai kafin lokacin Umma ta canza shawara za ta zauna ɗin kawai. Bayan ta yi tunanin yadda za ta bar ta ita kaɗai har tsawon wasu watanni. Amra har da guntun hawayenta, amma jin cewa idan su Afra suka dawo su ma za su je, sai ta haƙura ta saki ranta. Abin da za ta yi yanzu burinta ne, ta jima tana so da ƙauna, haka Allah ya tsara shi ya sa ma hakan ta faru. Sun shirya tsaf ranar da za su tafi, ta yi ƙoƙarin kwantar da hankalinta. Suka yi musu rakiya har airport ita da Adnan da Umma. Sai da suka ga tashinsu sannan suka koma gida. Ranta a jagule ta wuce ɗakinsu ta kwanta kawai tana jin gidan ya mata faɗi sosai. Sun saba komai tare suke yi da Afra, su yi faɗa su shirya, ba sa taɓa nisa da juna. Tun bayan sun dawo ƙasar, ranar bata ci abincin dare ba, haka ta yi kwanciyarta a ɗaki har bacci ya ɗauke ta, wanda bata tashi ba sai da gari ya haske. Duk lokacin da bata sallah takan makara sosai, ta rasa dalili, ko don bata kwanciya da niyyar tashi da wurin ne shi yasa. Haka ta fito lokacin su Umma sun gama breakfast suna zaune suna kallo a TV ita da ya Adnan. Joining ɗinsu ta yi bayan ta ɗauko breakfast ɗinta ta dawo tsakiyar falon tana ci suna kallo haɗi da hira har zuwa lokacin da ta tashi ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta. Ta kwanta tana game cikin kwanciyar hankali. Suna ta sa rai da kiran su Abba sai dare kiran ya shigo. Tana ɗaki Umma ta shigo da wayar a kunnenta suna magana. Sai ta miƙa mata ta zauna gefen gadon. Da Abba suka fara gaisawa sannan Hajiya ta karɓa. Sai Afra sun ɗan yi hira da Afran tana ba ta labarin tafiyar tasu. Sai da Umma ta karɓe wayar ta sannan suka haƙura. Rufo mata ƙofar ta yi suka ci gaba da magana da Abba. WhatsApp ta hau suka ci gaba da maganar su, sai gashi hira ta miƙa kamar ma suna tare da juna. Sati ɗaya tsakani ta fara zuwa makarantar, da farko ta kasa gane yadda tsarin yake, sai a hankali ta fuskanci komai. Sai gashi ta ware tana ganewa sosai, ba kaɗan take jin daɗin makarantar ta ba. Dan yadda ake gudanar da komai cikin tsari da kuma ƙwarewa. Da safe kafin ta tafi sai ta gwada abin da aka koya musu sannan ta ɗauka ta kai wa malamar tasu ta gani. Ba ƙaramin mamaki malamar take ba gani yadda take da ƙwazon ɗauke komai da an yi musu. Bata san cewa duk abin da ya zama kana da fashion a kai ba, za ka ba da dukkan nutsuwarka wajen koya. Da tsananin murna Safwan ya shigo gidan jin labarin saukarsu, a tunanin tare da gimbiyar zuciyarsa tunda Adnan bai faɗa masa yadda tafiyar ta sauya ba. Turus ya yi ganin Afra ita kaɗai sai Umaima da ke gefe tana faman danne-danne a waya.
Fuskarta a cunkushe ta juya tana kallon gefe kamar ba ta yi maraba da zuwan na Afra ba. Da murna ta tare shi, "Ya Safwan, wa nake gani kamar 'yar afiriri? Inna lillahi, gaskiya an kwana biyu. Masha Allah." Rufe fuskar ta yi da tafin hannun da ta sa dariya tunowa da sunan da yake faɗa mata da tana ƙarama. "Ya Safwan, baka canza ba, kana nan da tsokanar ka wallahi. Ke ma na san baki canza ba, ai surutun yana nan." Sai ya ɗan rage murya kaɗan ya ce, "Ina dunkum ɗin? Na ganki ke kaɗai." Fashewa ta da dariya sosai, shi ma yana taya ta. "Wai dama baka manta da sunan nan ba?" Tab, ai kuwa na san Amra yanzu da za ta ji sunan nan sai ta kusan sumewa saboda haushi. "Ina kika bar ta?" Ya tambaya cike da zaƙuwa. "Ai ni da Abba kawai muka zo, ita da Umma sai mun koma." Shit. Ya ce yana jin duk farin cikinsa na barinsa. Umaima da ta maido hankalinta wajen hirarsu ta ɗan taɓe baki ta ci gaba da bin waƙarta. Don ita har ga Allah yarinyar ba ta yi mata ba. Daɗin daɗawar da ta ji daga inda ta zo, sai ta ji wani abu mai kama da tsanarta ya shiga zuciyarta nan take. Ya ɓata mata happy mood ɗinta baki ɗaya. Ba a san ransa ba ya zauna suka ci gaba da hirar. Gadon mama ba ta nan kuma Umaima ba ta da niyyar kula ta. Sai dai kaso 80 na hankalinsa yana can wajen tunanin yadda ya sa rai da ganinta a yau. Sai dai kash. Kansa a ƙasa, bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Da sauri Umaima ta tashi kamar dama zaman jiransa take. Gaishe shi ta yi amsa, ƙirjinsa na wani irin bugu. Da Afra ya fara yin tozali sai da zuciyarsa ta yi wani irin tsalle. Tunaninsa zai ganta zaune kusa da Afra. Bai shirya ganinta a lokacin ba, sai dai a take ya ji babu abin da yake son gani kamar ita. Da ƙyar ya ja ƙafarsa a kasalance ya ƙarasa shigowa falon ba tare da ya lura da Umaima da ke faman washe mishi 32 teeth ɗinta ba, iyakar shaƙa ta shaƙa, musamman yadda ta ga gaba ɗaya daga Sultan ɗin har Safwan ɗin sun ba da attention ɗinsu a kan baƙuwar. A zuciya ta wuce ciki tana sake jin wata irin tsana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da.